Fatima Lemo, me ya baki sha'awa da har kika zo gare ni, kika zo zangona mai albarka, saboda abubuwan da nake kayatarwa ne burge ki, kika zo musamman mu hira da ke akan irin batutuwan aure da yake yawan mutuwa saboda kasancewa ta farko? Ina son ji daga gare ki.
Haka ne gaskiya. Dan ina bibiyan shafukanka na YouTube, wato Ma'aurata TV, Auratayya TV.
Na'am.
Yauwa. To gaskiya abubuwan suna burge ni sosai. Saboda kaga yanzu matsalar da ake samu a zamanin nan.
Na'am.
Mata su sun maida kansu kaman, musamman matanmu na Hausawa. Ka gane? Ba su maida jikinsu irin su kula da shi ba, sun fi gane tuwo da miya.
Eh, gaskiya ne.
Yanzu wata akan turare sai su samu matsala da mijinta.
Na'am.
Ka gane ai?
Na'am.
Wata ba za ta iya siyan turaren wuta ta sa a ɗaki don ta ji ƙanshi akan kanta ba. A'a, sai za ta yi baƙuwa ko kuma sai an mata kishiya. Me yake sa a yi miki kishiya? Rashin tsafta.
Na'am.
Shi kuma tsafta yana tafiya da ƙanshi. Ka gane ai?
Gaskiya ne.
To kin zo miji ya dawo daga kasuwa, ya ɗebo rana, kin zo kusa da shi ba ƙanshi. Dole zai ji rai ya ɓaci, daga nan sai a yi ta samun, ka gane, faɗa da sauransu. Daga nan ya ce ke je ki gida, yana fita yana samun ƴan mata zawarawa, kai ya waye, ta zo ta doso shi ƙanshi. Kaga ita ta tafi ya ma manta da rayuwanta, kuma ita ba za ta tunanin me ta yi ba. Wai rashin iya girki, rashin waye shine yake kawo mutuwa aure ba. Ita kanta tsafta ita ce take abin nan.
Hanzari ba gudu ba, saboda nake gani kamar ba laifin matan ba ne, yawanci laifin mazan nake gani. Saboda kin san namiji kasancewa ta farko shi ya kamata ya kula da matansa akan tafarki mai kyau, wanda duk rintsi duk wahala sai kiga abubuwan ya ƙara ƙullatuwa da irin abubuwan da ba za a rasa ba. Saboda ladabi da biyayyar da mace za ta dinga wa namijinta da zaki ga iya burge shi, iya bashi sha'awa, shi yake kawo wannan abun da zaki ga namiji in iya yi iya bakin ƙoƙarinsa, sai ki ga mace wani lokaci duk abin da yake yi ba sai ta nuna kamar bai taɓa mata komai ba a rayuwa na duniya. Kasancewa ta farko, duk macen da namiji zai kawo mata abu ƙalilan wanda za ta karɓe shi da hannu biyu, ko ƙalilan ya kawo mata sai ta karɓe shi da hannu biyu ta gode. Amma wasu matan me yasa da ba sa irin wannan godiyan a tattare da su? To kin ga irin namiji da ko ya ce zai zummala ya ce zai ƙara wa'ansu abubuwa, dalilin wannan abubuwan da baya samu na gamsuwa da irin farin ciki da irin godiya da wannan abubuwan, shi yake kawo matsalan da zaki ga namiji in an ce ma yayi ba lalle yayi shi ba.
Eh to haka ne, ban kuma ƙi maganar ka ba. Ai shi namiji sai kin tambaya zai baki. Ka gane, akwai wanda dama a cikin lissafin ki in ya san kina son abu to zai miki shi.
Na'am.
A'a, ya zo ya saba ya ganki da ɗaurin ƙirji, ba turare ba kuma, eh to sai ya baki iya kuɗin kuka da kuɓewa ya kama gabansa.
Na'am.
Waje kuma akwai budurwa, zai sai mata turare, ya sai mata turaren wutan nan ma mata suna turara kayansa.
Kina nufi ga matansa a gida, kina nufi ga matansa a gida da ba zai iya kashe mata ba sai dai ya kashe wa matan banza.
Eh,
To me yake kawo ya zaki ga mata ki janyo hankalinsu saboda su kama mijinsu a sauwaƙe, ba saboda ya daina neman mata a waje, irin abubuwa, wani irin gudunmuwa zaki ba mata?
sosai ma. To gaskiya ina bawa mata, musamman matanmu na Hausawa, shawara akan tsafta, iya girki, ƙanshi. Shine kawai, ba boka ba malam, wallahi yau ya ji ƙanshi jikinki gobe ma ba zai fita ba.
Gaskiya ne.
Ya shigo ɗaki ya ji ƙanshi, a'a ba ya shigo kafet ya jiƙe, yara sun yi fitsari kuma an zo an ƙara shimfiɗa a gado. Kaga dole ɗaki zai canza. Amma yara sun yi fitsari an fitar an shanya, kafin miji ya dawo daga kasuwa kin wanke zanin gado, kin shimfiɗa wani, kin sa turaren wuta, kin sa na tsinke. Ka gane?
Na'am.
Kin je kin yi wanka, kin sa humra, kin shafa a jikinki, eh.
A taƙaice dai kina so ki ce, a taƙaice dai kina so ki ce ne maza mata sai sun zama karuwa da gaske a gidan mazajen su za a samu nutsuwa da jin daɗi.
Sosai ma.
Saboda su dinga tsukiya kike nufi kenan, wanda ba zai dinga hange-hangen neman mata abubuwa da sauransu a waje ba. To kin san irin ƙamshi ina ba wa maza hankali, bari dai je daga maza.
Yawwa, ashe ka gane.
Maza ya kamata ku dinga tallafa matayenku tare da saboda a samu sauƙin wani abubuwa da sauransu wanda ba za a rasa ba. Saboda gaskiyar lamari namiji in bai taimakawa matansa ba, wa za ka taimakawa? Albarkan nan fa tana tattare da kai fa a kowane lokaci. In kana taimakawa matanka sai kaga Allah iya buɗe ma a kowane lokaci. Ba za ka je kasuwa a banza ba ka dawo gida.
Saboda irin wannan ɗawainiyar da kake ma matanka tana jin daɗi, Allah kawo kasuwa, Allah kawo ka lafiya, shi yake kama ƙarfin gwiwa a tattare da kai, sai kaga Allah iya buɗe ma a kowane lokaci. To ina gayyatar maza, ya kamata su riƙe wannan makon da suke yi, ko ba gaskiyar lamari makon nan shi yake kawo rashin albarkaci a tattare da ɗa namiji a fannin matarsa. Amma an kana kyautata masa, kana kyautata mata, kafin ka ce ta yi wani abu ma ta yi shi. Kuma mata ya kamata inda za ku kama mijinku tsaf, akwai wata humura ta sirri da nake ba wa mata wanda za ki mallake mai gidanki a sauƙe, ba wai ya je iya neme neman mata a wani waje ba. Ke karan kanki iya jin wannan ƙamshin wannan humura, sai ki ga iya kawo ƙurjini da ɗaukaka a tattare ke wanda ba za ki ga iya neman mata a waje ba. Saboda haka kasancewa ta farko ya kamata ku dinga bibiyan Auratayya TV, kuna samun irin wannan abubuwan kayan ƙamshi da wanda ba za a rasa ba, su body spray, su humura ta sirrin nan, ga ta nan sun mu da taya wanda na zamani da aka kawo muku, ba lalle sai kun je kuna shan wahala ba. Kun gansa na ruwa zaki zuba, ki dan zuba madaran turare, ordinary madara, ya dinga ba ɗaki kamshi, ya dinga ba falo kamshi, da su irin body spray ɗin nan, su room freshener wanda ba za a rasa ba dai. In dai har dai kuna amfani da shi, kasancewa ta farko za ku samu nutsuwa da jin daɗi a kowane lokaci. Saboda ina gargaɗo hankalin maza, ya kamata ku ba da gudunmawa sosai akan irin wannan abubuwan. Ke wani irin gudunmawa za ki dinga ba mata su dinga amfana da su?
Gaskiya gudunmawar da zan ba wa mata 'yan uwana, musamman mu Hausawa, abin da ya sa na dage.